إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ne na Alhamis, safiya ce ta Alhamis wadda muke gabatar da wannan karatu na littafin usulun sittatu usulin azimatin da Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, a yau 25 ga watan Zulqa'ada a Zulhijja shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Julai shekara 2023. Za mu tashi al'asulu thani insha Allah. Malai ce al'asulu thani: أمر الله بالاجتماع في الدين ونهى عن التفرق فيه، فبين الله هذا بيان شافيا تفهمه العوام. Malaiki cewa Allah ya umarni da haɗuwa a cikin addini, a tattaru a cikin addini, a haɗu a ɗinki a zamo abu ɗaya a cikin addini. Wa naha an tafarruq fihi, kuma Allah ya hani akan rarrabuwa a cikin addini, wannan yayi nan, wannan yayi can, a tsitsinke, Allah ya hana ai haka. Fa bayyana Allahu hadha bayanun shafiyan tafhamuhu al-awam. Allah ya yi bayanin wannan matsala ɗin bayani warkakke, bayanin da ya isa kowa ya gane, wanda har amawa ma za su gane, wanda suke amawa ma za su gane. Mun fahimta? Wa naha an nakuna kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu fima qablana wa ikhtalafu qablana fahalaku. Allah kuma ya hana mu mu kasance kamar wanda suka rarrabu suka yi saɓani kafin mu zo, kafin zuwan mu, kuma sai suka halaka. Kina shi saɓani da rarrabuwa yana kawo halaka, ko saboda yana tafiyar da ƙarfi da ƙima na addinin, ko in ce na masu addini. Wa zakara annahu amara almuslimina bil ijtima'i fi ad-din. Allah ya ambata cewa ya umurci musulmai gaba ɗayansu akan su tattaru a cikin addini. Wa nahahum an tafarruq fihi, kuma ya hana su akan rarrabuwa a cikin sa. Wa yaziduhu wuduhan, abin da zai ƙara fito da wannan abin ƙarara, ma waradat bihi sunnatu, abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi. In ka karanta ayoyin, ka karanta hadisan, sai fito maka da abu ƙarara. Min al-ajabi al-ujabi fi dhalika, ma'ana daga cikin abin da ke mai ban ƙaye, abin ban sha'awa a cikin wannan. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم. Amma kun bayan bayan da Allah ya yi da bayanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi akan wannan matsala din, sai kuma gashi ya zamo saɓani a cikin asali ko usul na addini, ma'ana tushe wanda ake gina addinin ɗan adam, Wanda ɗan adam zai gina addininsa akai, sai ya zamo kuma saɓani a cikinsa ko a kansa, wa furu'ihi, da reshe nasa, huwal ilmu wal fiqh, shine ilimi da fiqh. To yana ganin a ce an yi saɓani, a cika alhamdulillah. Yasa wani ma zai zo ya fatawa wurare da mabambanta, za mu ji magana akan shi insha Allah. Zai ce, malami, za ka ce game da hukuncin kaza? Ka ce haramun ne. Sai ce masha Allah, jazakallahu khaira. Ya je wajen wani malami, malami, za ka ce kan hukuncin kaza? A wannan daidai tambayi wancan, ya ce a halas ne. Sai ce masha Allah, Allahu akbar. Kaga wannan shine yalwan rahaman Allah a gare mu. Idan ka je wajen wannan ya maka fatawa, sai ka je haramta. In ka je wajen sai ka je halatta. Mun fahimta? Suna ganin shine me? Shine ilimi, shine fiqhu fi din, a cikin addini. Wa sara al-amru bil istima'i fi ad-din la yaquluhu illa zindiqun aw majnunun. Sai suna ganin cewa wai a tattaru a cikin addini ya zama abu ɗaya, abu ne wanda ba wanda zai faɗi sai dai zindiki ko mahaukaci. Haka suke gani. Mun fahimci matsala. Matsala, Allah ya umarni da ayi a ɗinke a zamo abu ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a ɗinke a zamo abu ɗaya. Za mu ji dalilai a kansa gaba ɗaya insha Allah. Mun fahimta? Na'am. Amma kitabullahi ta'ala faqad qala Allahu azza wa jalla. Amma bana ke cikin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mana Ibn Uthaymeen ya koro dalilai a kansa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya kunna kai imani, ya kunna kai imani, ku ji tsoron Allah gwargwadon jin tsoron sa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku kuskura ku mutu face kuna me? Kuna musulmai. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, Allah ya ce ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Mun fahimta? Kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ce ku ambata ni'imomin Allah gare ku, iz kuntum a'da'a, lokacin da kuka zamo makiya a baya, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai Allah ya sa kuka zamo tare sanadiyan ni'imarsa da ya maku, kuka zamo ƴan uwan juna, da ku kuna makiya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance akan gefen wutan jahannama, fa anqadhakum minha, sai Allah ya kare ku daga gare ta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka Allah ke hada muku, ke bayyana muku ayoyinsa da sa tabbacin za ku sami mai shirya idan kun bi wannan ayoyi. Kaga Allah ce me da kuna a rarrabe, sai a tsakaninku kun kasance makiya, Allah ya mai da ku yan uwa. Mun fahimta? Kina shi addini me yake so? A haɗu a zamo abu ƙwara ɗaya ko? Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Ya Allah ya ce min ba'di ma ja'ahum humul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce kar ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu suka sassaba ma juna bayan kuma hujjoji sun zo musu. Allah ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. Ashe rarrabuwa azaba ne. Yasa za mu ji hadisin Huzaifa. Mun fahimta? Saboda saɓani sababi ne na sanya a sha azaba. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Allah ya ce kar ku rarraba, ku wawwatse, sai kimanku da ƙarfinku sai ya tafi. Mun fahimta? Ashe ana samun rarrabuwa, wannan yayi can, wannan yayi can, wannan yayi can, to za a samu matsala. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce lalle waɗanda suka rarraba addinin su ko suka kasance ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce kai baka daga cikin su da komai, ma'ana baka tare da su. Mun fahimta? Baka tare da su. Ma'ana Allah ya nuna cewa shi manzansa sallallahu alaihi wasallam ba zai kasance da mutane suke rarraba addinin su ba, saboda addini ba wurin rarrabuwa ba ne, addini wurin haɗuwa ne, a haɗu. Amma saboda son zuciya na al'umma, saboda son zuciya na al'umma, ga kiristoci sun ga abin da suka yi, amma kuma inna ana son da sai an tafi akan irin wannan. Allah subhanahu wataala ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa isa wa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Allah ya ce hakika Allah ya sanya ya shar'anta maku daga cikin addini ma wasa bihi nuha, a cikin abin da ya ma annabi Nuh wasiya da shi, Wallazi auhayna ilayka, Allah ya ce da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Wama wasaina bihi Ibrahim, da kuma abin da muka yi Annabi Ibrahim wasiya, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, ulul azmi na rusul kenan ko, an aqimu dina, cewa ku tsayu da akan addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba a cikin sa. Su aka ma wasiya ulul azmi minar rusuli, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi musu wasiya gaba ɗaya cewa su tsaye da addini ƙasar rarraba a cikin sa. Allah ya kiyaye. Mun fahimta? To waɗannan su ne ayoyi da Allah ya magana akan a haɗu a cikin addini ka a rarraba. Mun fahimta? Wa amma dalalatul as-sunnatu sunnati ala hadha al-asl al-azim faqad qala sallallahu alaihi wasallam, faqad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Uthaymeen yake cewa amma hadisai da suka yi nuni akan wannan matsala ko wannan asali mai girma shine hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yuzlimuhu, baya zaluntansa, wala yakhdhuluhu, baya tabar da shi, wala yahqiruhu, baya rena shi. Attaqwa hahuna, manzala ya ce tsoron Allah yana anan ko attaqwa hahuna, tsoron Allah yana anan, ya shiru ila sadrihi, yana nuni akan kirjinsa. Mun fahimta? To mun taba wannan ko attaqwa hahuna. Yanzu kaga mutum dan iska yana abu da ka ce ka ji tsoron Allah, ya ce ai tsoron Allah zuciya ki mala, ko ba ka ba? To me zamu ci akan wannan? Saboda wannan hadisin ce manzan Allah ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah yana anan. Me zamu ce?
Alamun aka tsoron Allah mutum shine za a ga yana aiki na ƙwarai.
Barakallahu fi ku ja ne ce ma'ana idan tsoron Allah yana a cikin zuciya to a ga yana aiki na ƙwarai, ba gana saban Allah ba. Saboda tsoron Allah ba ana nufin cewa wai zai shiga nan ya ɓoye ba ne. Kun fahimta? A'a, abin da ke nufi daga nan yake sai watsu cikin gaɓɓui. Saboda manzo Allah ya ce me? Ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yace ala wa hiya al qalb. Yace ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Kenan kaga hannu na aiki mai kyau, bai nuna kenan alaman zuciya na da kyau. In kaga ga baki na faɗin abu mai kyau, alaman zuciya yana da kyau. In kaga kunne yana sauraron abu mai kyau, alaman zuciya yana da kyau. In kaga ido yana kallon abu mai kyau, alaman zuciya tana da kyau. In kuma kaga akasin haka, ya nuna cewa zuciya ne ta fara lalacewa, sannan su masu lalace. Mun fahimci wannan ko? Saboda kamar zalla ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yashiru ila sadrihi, yana nuni zuwa ga kirjinsa. Bi hasbi mri'in min ash-sharri, yace ya isa mutum girman sharri an yahqira akahu al-muslim, ya wulakantar da musulmi dan uwansa. Kullul muslim ala al-muslimi haramun, dukkan musulmi akan musulmi dan uwansa haramun ne, damuhu jininsa, wa irdihi da kuma mutuncinsa, wa maluhu da dukiyansa. Wa fi riwayatin la tahasadu, wata riwaya ce kar ku yi hasada, wala tabaghadu, kar ku dinga kyaman juna, wala tahassasu, kar ku dinga bibiyan aibin juna kuna dibowa, ma'ana bar mu gani wani abin shi a a gano aibinsa. Wala tajassasu, kar ku yi tajassus, shine ne at-tajassus shi ma bin haka. Wala tahassasu, kar ku yi saurare na me na jiyo aibi shi ma. Wala tanajashu, kar ku yi cinikin zure. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayin Allah ƴan uwan juna. Wa fi riwayatin la taqata'u, kar ku yayyanki alaka. Wala tadabaru, kar ku jujjuya baya. Wala tabaghadu, kar ku dinga kyaman juna. Wala tahasadu, kar ku yi hasada. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayin Allah ƴan uwan juna. Wa yaqulu alaihi salatu wasalam al mu'minu lil mu'min kal bunyan, yace mumini ga dan uwansa mumini kaman gini ne. Gini ya yake ba hada ba, sannan kuma ya shuddu ba'duhu ba'da, bayan suna haɗe sannan kuma ɓangare yana karfafan ɓangare. Ba san takhzili. Ka san matsalan takhzili, zamu magana kan shi insha Allah shi ma, saboda shi ma wata hanya ce ta samu da wata sabon ƙungiya, ko da ko ba ce ƙungiya ba ce. Allah ya raba mu da takhzili. Mun fahimta? Kaga wannan hadisai duka gaba ɗaya suna nuni akan me? Al'umma su tafi su zamo abu ɗaya. Al'umma Su tafi su zamo abu ƙwara ɗaya. Lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Wa qala alayhi salatu wassalam li Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce ala adulluka ala tijaratin, bazan nuna maka wani kasuwanci ba? Qala bala. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya bala ya Rasulullah, eh ya manzo Allah, ina son ka nuna man. Qala tas'a fil islahi bainan nasi, ka dinga tafiya akan yin sulhu tsakanin mutane, idza tafasadu, idan sun samu matsala sun rarraba, wa taqarib bainahum idza taba'adu, sannan ka kada su wuri ɗaya, ka zama sababin haduwan su wuri ɗaya idan sun nisanci juna. Wannan yayi can, wannan yayi can, saboda kuma ana fushi da juna. Kai ƙoƙari ka zamo ka mai da su wuri ɗaya. Ka gane daga cikin me abin da yake manzo Allah ya ce mashi kasuwanci ne. Mun fahimci wannan jama'a? Sannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa iftaraqatil yahud ila madha? 71 firqa, wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa, wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qalu ya rasulullah, man hiya ya rasulullah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Allah ya ce Yahuda sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, wannan al'umma suka kasu kashi 73. Ya ce duka 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Aka tambaye shi wace ce wannan kwara ɗaya, ya ce wanda suke kan kwatankwacin addinin da nake kai da sahabbaina. Mun fahimta? Su ne suka ƙira. Kaga ya daga ciki kenan nuna maka cewa dukka idan aka ce yau ga ƙungiya ko ga wani reshe na wasu al'umma da suka ware, to in dai ba sa kan abin da manzala ke kai da sahabbai, kaga alama ce ta jefa kansu cikin me? Cikin wuta. Da nasin wannan hadisin ko ya ci dukkan wuta ne. Saboda me? Saboda sun sa manzo Allah. Ashe ba cewa kungiyan kawai ta sa kanta suna ne shine zai zama abin nan, ko ta sanya kanta wada'i ba. Ka san wasu malamai in aka zo magana kan ƙungiya sai su ce kaman kungiyan Izala misali, ai kaga sun sanya ma kansu wasu usul masu kyau. Eh, usul din masu kyau, mun fahimta. Amma ana ɗabbaka usul ɗin ko ba a ɗabbakawa? Ba a ɗabbakawa. Daga cikin usul ɗin Izala shine za a kira zuwa ga sunna, ba za a kira zuwa ga bid'a ba. Za a yi tahziri kuma kan bid'a. Za a kira zuwa ga tauhidi, a yi tsoratar akan me? Akan shirka. Mun fahimta? Za a kira zuwa ga bin sunna da kira ga barin bid'a. Tana daga cikin usul ɗinsu. Amma yanzu ta kai har ma yanzu suna yin alaƙa da 'yan ɗariƙa, ko usul ɗin an ɗabbaƙa shi akan taziri akan bid'a, kuma 'yan bid'a 'yan ɗariƙan nan kuma mushrikai ne, suna taziri akan shirka yanzu kamar da suke a baya, ba kamar da ake a baya ba. In ka san Izala shekara 30 suka wuce, kana ma ana da'awa ana harbin su, amma yanzu fa an kuma ɓangaren abin da ya shafi mu'amalat kawai. Za ka magana aure ne, magana akan kwanciyar kabari, wanda ba a saɓani tsakani. Amma ka zo kai karatu irin wannan ka gani, sai an zo an same ka saboda maja. Mun fahimta? Saboda maja. Idan aka yi irin wannan za a samu matsala. Sannan ka kalli ita karan kanta Izalan karan kanta sun kasu kashi nawa? Kashi biyu. Akwai ta Jos, akwai ta Kaduna misali. To ta Jos ɗin nan suna da wasu abubuwan suke da shi na saba ma sunna, kuma baya aka zo aka haɗu akan wannan. Ba shi ya raba su ba, abin da ya raba su shine kuɗi. An ba da miliyan kaza a wuri kaza, aka ba mu yan kuɗi kaza, an ba da motoci kaza, aka ba da kaza. Har shi Kabir Gombe ya bayani, kowa ya ji wannan bayani, ko ba haka ba? Ko a farko farko, ko in ce tsakiyan shekaran 2013, shi da kansa ya fito bayani, gaskiya mun gaji. Wai a ranar yake cewa mun gaji kwatance kwatancen da ake akan mumbari. To in dai kwatance kwatance ake, ba wa'azi ake ba dama can asali, me zai sa ba za a gyara ba sai da aka zo matsalan kuɗi ya haɗa sannan za a zo a yi wannan bayani? Kuma bayani ya kamata ya koko gyara ya kamata a je a yi? Ai wannan malamai ne ko sai a je a zauna tsakanin sai su gyara. Amma tun da dama an so a raya ƙungiya ne, to sai ƙungiya ba ta rayuwa. Mun fahimta? Sai ta ƙara rabuwa. Amma in sunna ne, ai ba za mu yi da mu haɗu da mutumin da muke da gaba da shi akan wasu matsaloli ba sai an me? Sai an gyara. Inda muke da kuskure a gyara, mu gyara. Inda suke da kuskure su gyara. Ko shikenan, alhamdulillah, addini ya tafi akan me? Akan bisa tsari na usul na din, na addinin Islam. Amma in ya zamo a'a, abin da nake ni in bari in yi abin nan, kai ma abin da kake Abin da kai abin da nake in ci gaba, amma kakkai magana akai. Kai ma abin da kake ka ci gaba, kar yi magana akai. Wani ya zama kenan? Ya zama gamin baki, haɗa baki kawai. Mun fahimta? Kamar da kaji Malam Jafar yana cewa, ya ce wallahi ba za in dai don wannan ne ba za mu ginu, ba za mu yi tafiya akan wannan ba. Ko? Yake cewa wallahi duk wanda ya kuskure sai mun faɗi. Ya ce kuma idan ni na kuskure maka faɗi wa Allah ya isa ban yahe maka ba. Mun fahimta? Suna cewa Malam Jafar abana ne waliyi ne ko? Muna sa ran haka insha Allah, muna mai fatan ya zama haka. Ya ce idan ya kuskure ba gyara ba Allah ya isa bai yafe ba. Kuma yanzu ana mashi gyara, ana gyaran kuskuren da yi, kuma mutane suna ta mai kumfan baki ko? Kaga wannan Allah ya sana Malam Jafar ya musu sai ku ta same su. In dai sun yadda ko ba haka ba? Yawwa, sai ta same su. Saboda yanzu ka kawo kuskure ya ce a dama baka san kiman Malam Jafar ba. Kuskure kuskure ne ko kuwa yayi shi. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka akwai wanda ake ganin cewa ana tare amma kuma da takhzili. Takhzili da nace za mu bayani akai shine hadisin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba da al-islamu gharibi ko wa sayudu ghariban kama ba da tuba lil ghuraba. Mun fahimta? Yake ce suka ce manhum ya rasulullah, qala alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Musulunci ya fara bako zai koma bako kamar da ya fara, sai ce madalla da baki. Suka ce suwaye waɗannan? Ce waɗanda suke gyara idan mutane sun lalace. Ko a cikin hadisi yake cewa la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Wanda ke masu takhzili bai tabar da su. Me takhzili? Shine mun yadda da usul din tafiya, mun tafi tare, amma kuma za mu iya me za a iya zuwa a sami matsala, wannan yake karfafan wannan, wancan yake karfafan wancan. Shine takhzili. Ka san dan wanka na kan daidai, in ya zo da abu ba za ka karfafe shi ba, wannan shine takhzili. Mun fahimci wannan ko? Kai ka da usul din, amma idan aka zo matsalan da za ta tattauna akan wannan, sai ga mutum ba zai karfafe ka ba, ba zai nuna tare da kai ba. Wannan shine takhzili. Mun fahimci wannan ko? To me yake haifar da takhzili? Ne yake haifarwa? Yana haifar da rabuwan kai. In dai ka da gaskiya ne abin da nake akai, ko kuma ni na da abin da kake kai gaskiya ne, to ya zama wajibi a gare ni in karfafi gaskiyar da kake akai. Ko da ko muna da wani matsala naka na wajen mu'amala ko wani abu ne daban. Mun fahimta? Ko da muna matsala na mu'amala, kilila na taɓa baka haushi ko ka taɓa bani haushi, ai yanzu ba akan ni da kai ba ne, akan addinin Allah ne. Mun fahimta? Yasa kuke gani Dr. Idris misali, ko matsalar ta kawo abannan take ta kai da komo har yanzu, wanda Allah ya kiyaye, abin yayi nisa da yawa ko? Malamai suka ce to kamar irin su Malam Abu Jabir da irin su Dakta, Allah ya kiyaye su, suka ce ya kamata ya zamo an karfafe shi ne, ba sai an je wurinsa ba, tunda kowa ya san da irin yanda yake rayuwarsa. Shi yana da khuruji akan shugabanni, zagi wance ci mutuncin wancan. Mu kuma musulunci ba wannan yana haifar da rabuwan kai, ko ba haka ba? Rabuwan kai dama mu bala'i ne a cikin addini da kuma wajen shugabanci. Kun fahimci wannan? Ya da wannan matsala. To saboda haka bai kamata a je wurinsa ba, sai a yi me? Sai a karfafe wannan abin da ke akai na cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Mun fahimta? Amma da irin wasu maganganun da yake yi wanda har gobe hajji in Allah da ba mu tare da irin wannan, ka zo ka ce ba ka son taimakon manzan Allah, ba haka ake cewa ba. Ba zan nemi taimakon manzan Allah a cikin abin da shafi mai haƙƙi na Allah ba, wanda Allah kaɗai ke ba. Wannan ba mai da wannan magana, wannan magana ba mai da ita ba. Mun fahimci wannan ko? Amma maganan kan ba a neman taimakon kowa sai Allah, wannan haka yake. Amma ka ce ba ka son taimakon manzan Allah, wannan kuskure ne gaskiya, ba mai da shi ba 100%. Mun fahimci wannan ko? Wasu ka zo suka yi ta maimaitawa, Allah ya kiyaye su. Da Sakkwato suke wannan faɗin wannan maganganun da sun samu matsala. An fahimta? Saboda ga wani ya faɗi a Sakkwato, shi ma ya leƙa ina gidan da ba a dawowa. Allah ya kare mu. Mun fahimci wannan ko? Duk da su abin da suke nufi ba shi su suke fasara musu ba. Eh, tabbas mu ma mun san ba shi suke nufi ba, ba nufin su ci mutuncin manzo Allah ba ne. Amma dai akwai abin da ya kamata ka kiyaye, kowa ya fahimci eh ga inda ka dosa. Mun fahimta? Yasa ka ji malam yana magana ko? Da ya magana sai ce me? Yayi bayani, bayanin da amawa ma suna ganewa. To kai ma an ka zo bayani, kai bayanin da har amawa za su gane. Ka fahimta? Amma ya kafa wata magana da ami zai iya gane cewa da an ce ya ci mutunci manzo Allah ne ba ci wani magana, ya ce eh kuma haka ne fa. To kaga sai ka kiyaye shi.
Kai bayani da mai ilimi zai gane, amawa ma za su gane. Kun fahimci maganar muke jama'a? Saboda haka a dinga kiyaye wasu maganganu, a dinga kiyayewa. Mun fahimta? To takhzili kenan. Kaga yanzu sai malaman mu suka bayani cewa mai duk da cewa gashi da mukhalafa ta ɓangaren usul na addini, aka ce a karfafi magana, ai gaskiya ake ƙarfafa ba shi ba. Kun fahimci magana da muke magana? To wannan shine magana akan takhzili. Amma kana ganin dan uwanka na kan daidai, ko kana ganin shi yana kan daidai, amma saboda wata matsala tsakaninka da shi aka sami saɓani na duniya ko na addinin ma dai har yanzu, sai ka karfafan abin da ke akai na gaskiya. Wannan mutum ya takhzili, manzo Allah ya hana akan sa. Mun fahimta? Hadisi na Huzaifa yake cewa inna kunna fi jahiliyatin wa shar, ko mun kasance a cikin jahiliya da sharri a baya. Fa ja Allah bi hadha ad-din, sai Allah ya zo da wannan addinin. Fa hal ba'da hadha ad-din min sharrin, shin bayan wannan addini muke ciki yanzu na rayuwa na cikin addini lafiya za a sami sharri zai zo nan gaba ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce na'am. Qala wa hal ba'dahu min sharrin, wa hal ba'dahu min khairin, bayan wannan sharrin ya zo a sami alkhairi kuma zai zo gaba nan ya manzo Allah? Qala na'am wa fihi dakhan. Manzo Allah ya ce eh, za a sami alkhairi zai ƙara dawowa, amma a cikin sa akwai addakhanu. Malamai suka ce shine lalacewar zuciya. Qultu wa ma dakhanu? Huzaifa ya ce wai me yayi dakhan ɗin nan? Manzo Allah ya ce unasun yastannuna bi ghairi sunnati, za a samu su mutane suna sunna ba irin ba sun ba akan sunnata ba, wa yahtaduna bi ghairi hadi, suna shiriya ba irin shiriya ta ba. Sai ce fa ma za ta amurni ya rasulullah in adrakani zalika, ya manzala me zaka umurce ni idan wannan abin ya riske ni? Qala talzam jama'atal muslimina wa imamahu, kalazumci jama'a musulmai da me da shugabansu. Qala fa in lam yakun lahum imaman jama'atan wala imaman, idan ya kasance ba jama'a ne suka haɗu akan addini ba, suka haɗu akan shugaba ba, idan suka kasance kan irin wannan tsarin ba, to me zaka umurce ni manzo Allah? Yace ta'tazil tilkal firaq kullaha, idan sun rarraba, wannan ya sa shugaban can, wannan ya sa shugaban can, wannan ya kaza, wannan ya kaza, sun rarraba baba haɗin kai gaba ɗaya. Manzo Allah ce ka nisanci wannan ƙungiyoyin gaba ɗayan su, walau an ta'adda ala ardi shajara, ko da ko za ka dinga cin tushen bishiya, ma'ana kana sassaƙan icen bishiya kana ci ne, ba ma ganyen icen kake ci saboda ba abinci. Ko haka za ka yi, ka je ka addinin ka haka mutu ka riske, ka je ka riske yan uwanka can. Mun fahimta? Ashe manzo Allah ya hana mu me rarrabuwa ko? To daga cikin abubuwan da suke haifar da haɗin kai mun ji farko ko shine riko da alqur'ani da hadisi. Mun fahimta? Kenan bin tsarin qur'ani da hadisi ko? Daga cikin tsarin da qur'ani da hadisi suka yi shine me tsari akan bin shugaba kwara ɗaya. Mun fahimta? Shi yasa kaga salafiya ba za a ce waye shugabanta ba. Waye shugaban salafiya jama'a a nan Kaduna? Ba su da shugaba ne?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, a nan Kaduna ce ai ba shugaba na addini gaba da muke magana ba. Wai babu. Shi baka san salafiya ba. Shugaba salafiya suna da shugaba a nan Kaduna. Waye shugaba? Shine Uba Sani.
Ok, gwamna.
Yawwa, shine shugabanmu na nan. Ma'ana abin da nake nuna muku shine su shi addini idan ya zamo shugaba kwara ɗaya ne tallin tal, kowa zai mai da'a ba zai ko ba zai mai da'a ba, kowa da shi cewa shugaba ne, to kowa zai mai da'a cikin abin da ke da'a ne ga Allah. To an sami haɗin kai, za a sami haɗin kan jama'a, jam'ul kalma zai biyo ta nan saboda shugaba zama kwara ɗaya. To amma ƙungiyar za su da shugaba ko ba shugaba Kaduna? Bayan sun ce sun yarda da shi Uba Sani shugaba ne, to akwai shugaba na ƙungiya wanda da wannan shugaba na ƙungiya ne zai ce kar a mai shugaba Uba Sani a banan za su bi shi. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kaga bambancin izala da me da salafiya kenan. Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma yan shi'a suna shugaba Kaduna ko ba su da shi? Suna da shi. Waye? A Zakzaky. Shi wannan dama bai mayar da shugabanci ma Uba Sanin ba da sauran ire-iren shi ba gaba ɗaya ma dama. Kaga su sun balle dama. Wannan su kuma suna shirin me? Sun kama hanyar ballewan ba sani ba, yan izala kenan da sauransu. Amma su sun dama su ballallu ne dama tuntuni. Su shugabannin su can waɗancan a imma da kan suna magana can nasu can daban. Mun fahimta? Sai yan ɗariƙa suna shugaba Kaduna ko ba su da shi? Suna da shi. Bayan shi Uba Sanin misali da suka ce sun yi da shi ma gwamna ne misali ko?
Amma akwai shugaba wanda shi ma shugaban nan idan yau ya kawo ba ma magana akan yi ma Uba Sani biyayya ba, a'a, hatta ma addinin ma in ya ce kar ai kaza, ko da Allah ya ce ai, za su yarda su bi shi. Mun fahimta? Saboda shugaba ne nasu. Kaga wasu na daga cikin mai bala'in hatsari da muke fama da shi a cikin ƙungiyoyi kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda ka addini a haɗu akan me? Bin Qur'ani da hadisi, kuma akan bin shugaba ƙwara ɗaya. Yasa manzo Allah yake cewa me? Idan ya zama babu shugaba a cikin tafiya, kowace ƙungiya tana shugabanta daban, ba shugaba mai haɗa gaba ɗaya jam'in kalma kamar shugaba gwamna nake magana yanzu ko, ya ce mai to ka nisanci ƙungiyoyin gaba ɗayan su. Mun fahimta? Kaga shi yasa ake ɗan tausasa ma ƙungiyar Izala ta ɓangaren mai shugabanci, su wannan sun yarda da shi. Amma matsalar mu da su shine me? Sun riga sun sa shugaban su na asali dama wanda shi ke iya tara bin ko yin da'a ga wancan shugaba wanda yake na gaba ɗaya. Mun fahimta? Sannan kuma sun haɗa kai da ƙungiyoyi na me? Na bid'a. Allah ya kiyaye. Sun ce sun yarda ƙungiyar shi a za su tafi tare da su ba, amma ɗan ɗariƙa fa, Kabiru Gombe ce suna da kusanci ko saɓanin nasu bai da yawa. Mun ko saɓanin mu da ɗariƙa yana da yawa ko ba bai da yawa jama'a? Wala yana da yawa. Saɓani ɗaya kawai, ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya, wallahi ya zamo ya fi faɗin tsakanin gabaci da yammaci. Shine me? Yadda akan abauta ma wani mutum, ko yadda da suka yi akan me? Akan fairanci, komai Allah ne. Wannan kawai ya isa ma ƙwara ɗaya kawai ya zamo nuna maka bambancin mu da su, bai da bambanci tsakaninmu da Kiristoci. Hasali ma kila ma in ka kalli ma wani fuskan ma ce ma ya ƙara nisa ma da Kiristoci. Mun fahimci wannan jama'a? Amma da zai ce ɗaiɗai kun so na ba sayar da wannan ba, to sai mu ce eh, to mun yadda da abin da suke faɗi haka, ko ba haka ba? Allah ya kiyaye mu. To saboda haka ƴan uwa, wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Qur'ani, wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi a cikin hadisansa, cewa saɓani bala'i ne. Saɓani bala'i ne. Saboda haka shi sa Allah ya hana saɓani. Allah ya umarni da a haɗu a tafi bai ɗaya, kar a sami saɓani, kar a yi takhzilin juna, a zamo ƴan uwa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne muke cewa da Hausa ko? Yasa manzo Allah ya ce me? Ya ce la yakhzuluhu, kar yayi me? La yakhzuluhu, takhzilin kenan, shine ka tabar dan uwanka, ka ga shi akan gaskiya, ka ƙi me? Ka ƙi karfafan shi. Ku riƙe wannan fa, saboda lokacin muna fasara wannan ba musamman me yake nufi ba da takhzili. Al muslimu akhul muslimu la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la madha wa la yahqiruhu. To wala yakhzuluhu, takhzili wani nau'i ne na jan bangaranci. Bangaranci kuma menene? Nau'i ne na kungiyanci. Mun fahimta? Yawwa. Yau dan Shi'a in ya zo da gaskiya ya faɗi gaskiya a bakinsa, za mu ce me? Za mu ce ya faɗi gaskiya, amma shi gashi yadda yake. Kamar yadda manzo Allah ce me? Sadaqaka wa huwa kadhubun. Akan shaidan ya ce ya maka gaskiya a nan, amma fa shi makareci ne. Sai mu ce me? Sadaqaka wa huwa madha? Wa huwa kadhub. Nan ya faɗi gaskiya, amma fa shi ɗan Shi'a ne. Ɗan Shi'a da ma ya gino akan me? Akan taqiya da sauransu, kuma dukkan halaccin halatta ƙarya ne. Mun fahimci wannan jama'a? To wani zai iya cewa to wai yanzu ita ƙungiyar Izala da kuke magana akai, dama ƙungiyar Izala dama ba ta kan daidai gaba ɗaya, kamar da suke cewa ko ai ga asalin su kaza, asalin su kaza, ai ba shi ake kallo ba. Mu koma ga Jama'atul Ansaru Sunna, ba ita ce wanda malamai mai malamai suka sani ba. Jama'atul Ansaru Sunna, an tambayi Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala akan Jama'atul Ansaru Sunna a Misra da Sudan. Ya ba da an san cewa jama'a ce, ƙungiya ce wanda take tana tafiya akan sunna. Kungiya ce kuma ƙungiya ce kamar ka san ƙungiyar Izala. Yace ƙungiya ce da take tafiya akan me? Akan sunna. Sai karfafi mutane akan me? Su kasance tare da su. Mun fahimci wannan ko? Amma ana nan, ana nan, ana nan, yadda Izala ta rabu kashi biyu, su ma suka rabu kashi biyu. Mai kuma ana takhazilin juna, ba a karfafan juna wajen gaskiya. Wannan ma suka ce su za su ma haɗu da 'yan ɗariƙa, har ma ana kai ma juna abana, kamar kake gani a Kano yadda kasan Izala yadda ya faru. Za a je masallacin ɗariƙa, a je a yi wa'azi, su su zo masallacin Ansaru Sunna su yi wa'azi, haka ake ta yi, haka inda ka kana yi a Kano. Sai ya zamo an tambayi Nasiruddin Albani, me zaka ce game da Jama'atul Ansaru Sunna? Ce ƙungiya ce ta biɗa.
Akwai tuka da warwara a cikin wannan magana, jama'a? Babu tuka da warwara. Mun fahimta? In yanzu ka ce da ba a isa ma ƙungiyar Izala hukunci da biɗa kai tsaye ba, in dai ba wani abu na aka kawo na sabanin usul da sauransu ba, mun fahimta? To ba za a ce an yi maka gaddama ba misali, saboda a lokacin duk da akwai kuskura. Mai kuskuren da aka samu a baya, daga cikin kuskuren shine mai kafirta mutane ba bisa mai ba ka'idoji na kafirtawa ba. An yi wannan a baya, mun fahimta? Mai kuma haifar ƙungiya, saboda ɗan ɗariƙa a baya in ya zo sai ce mai ɗan Izala kafiri ne. Me yasa? So ɗan Izala ne ko shi kuma ya tashi ce mai ɗan ɗariƙa kafiri ne, saboda me? Saboda ɗan ɗariƙa ne. Ka fahimta? Kai ma a wajen ka yanzu akwai ɗan ɗariƙa wanda suke kafirai, amma haka nan ka ce mai kafiri? A'a, sai ya abin kafirci wanda Allah ne ya faɗi cewa kafirci ne, manzo Allah ya tabbatar da cewa kafirci. Mun fahimci wannan? Sai ka tabbatar. Kaga mu ba mu kafirta akan me cewa baya tare da mu, shi ba dan salafiya ba ne. A kungiyoyi ne suke wannan, amma salafiya ba a haka. Saboda shi ba ƙungiya ba ne. Ko za ka samu cikin yan ɗariƙa a ce eh to ɗan ɗariƙan nan ma salafi ne. Mun fahimci abin da ke nufi? Yawwa. In aka ce salafi ne, an nuna cewa bai kuskure? Kai da ka ce kai ɗan salafiya ne, an nuna cewa baka kuskure ne? A'a. Yau amma kuskurensa bai kai matakin da zai zama ɗan biɗa ba. Haka ne ce to wannan menene shi? Ɗan ɗariƙa ne salafi. Mun fahimta? Bai kai matakin da mai hukunci akan ɗan biɗa ba. Bai kai matakin kafirci ba farko, sannan bai kai matakin me ba da za mu hukuncin ɗan biɗa ba. Saboda wasu dalilai ne da su tabbata, kamar na ɗan Fodiyo misali. Ko? Kamar ɗan Fodiyo rahimahullahu ta'ala. Kaga shi salafiya ashe ba wai kai don kasantuwanka ɗan ƙungiya ne zai ƙi ka ba. A'a. Kasantuwanka ɗan ƙungiya da kuma aikin da kake ma ƙungiya na saɓan Allah shine zai za a maka hukunci da shi. Kun fahimci abin da muke magana, jama'a? Saboda haka kar mutum ya zo ka kana adawa da ƙungiyar zala ce ai dama suna adawa, ka san ba su samun kuɗi kamar suke samu, kai dama kuɗi kake ma abin nan. A'a, wallahi ku bar abin da kuke, mu za mu tafi da ku ma. Mun fahimta? Za mu tafi da ku in dai kun bar abin da kuke da saban Allah da kuma saban sunna manzo Allah da son zuciya. Mun fahimta? Allah ya samu dace. Bar mu rufe da maganan Sheikh Salih Al-Fawzan rahimahullahu ta'ala. Ko da ke maganan Sheikh Ibn Uthaymeen ya kamata mu fara kawowa. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin wannan littafin ya kawo wata qadiyya, ko da ke bar mu yi ta a ya kamata mu karanto larabcin ne. Bar mu na karanta wannan maganar Ibn Uthaymeen insha Allah sai mu rufe da shi, tunda kusan shi na Sheikh Salih Fauzan kusan mun biyo maganganu suka kusa da irin nashi wanda muka dan takaita su a cikin zancen mu dan. Wa amma amalus salaf as-salih, Malam Ibn Uthaymeen ce amma aikin magabata nagari fa inna min usuli ahli sunnati wal jamaa, yana daga cikin usulin ahli sunna wal jamaa fil masail al khilafiyya, a cikin masail na saɓani. Ku fahimci wannan, ba ci ba taɓa samu saɓani ba ne, ko mu salafiya ai mana saɓani ko za ka yi samu wani abu matsaloli za mu zaɓa nan, to shine nake son mu tattauna su a nan gurin saboda ku fahimce su. Yace annama kana al-khilafu fihi sadiran an ijtihadin, idan ya kasance saɓani ya zo akan wannan matsala akan ijtihadi ne. Mun fahimta? Ya kasance saɓani ya zo ta ɓangaren ijtihadi ne, wa kana mimma yasugu fihi al-ijtihad, kuma kasance wannan matsala din a cikin abin da za a yi ijtihadi ne akai. Fa inna ba'duhum ya'dhuru ba'dha, to nan ɓangare zai ma ɓangare uzuri, ba irin na ikhwan ba. Ko ikhwan muslimin suna da wannan ka'idar su ma. To ka gane na Ibn Uthaymeen da na ɗan ikhwan muslimin. Ikhwan muslimin suka ce me? La ta'awanu fi mattafaqna alaihi, mu dinga taimakon juna a cikin abin da muka yi ittifaki, kai ma ka da ni ma na yadda, to mu taimaki juna. Wa ya'dhuru ba'duna ba'dha, ɓangaren mu yi ɓangare uzuri fi maktalafna fihi, a cikin abin da muka yi saɓani.
Ka da Allah na sama ko shi kuma wani ya da cewa Allah na ko ina, wai kai mai uzuri shi maka uzuri. Mun fahimta? Ka da cewa bauta ma Allah shi kadai, shi kuma wani ya yarda cewa za a iya bauta ma wani Allah. Ka da cewa Allah guda ɗaya ne shine abin bauta, shi kuma ya da komai ma Allah ne, wai ka mai uzuri ya maka uzuri. Mun fahimta? Ka da sahabbai mutanen kirki ne, su ne ma kan gaba a cikin wannan al'umma, shi kuma dan shi'a yana ganin cewa kafirai ne, wai ka mai uzuri shi ya maka uzuri. Mun fahimta? Ka da cewa mai saban Allah in dai ba aikin da kai kafirci ba, ba kafiri ba ne, dan mai saban Allah ne ko? Shi kuma khawarij yana ganin kafiri ne, in ya mutu zai shiga wuta, kamar uzuri shi ya maka uzuri. Mun fahimta? Wannan shine fa abin da ikhwan suka dora nasu. To shine Ibnu Usaymin na nuna maka cewa a'a, ba irin wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi shine abin da zaka iya ijtihadi. Mun fahimta? Za mu kawo dalili akan shi, za mu misali akan shi insha Allah, za mu fahimci wannan insha Allah. Za mu bayani wanda har ta balidi ko mu ce cikin amawa zai fahimci shi ko? Ya insha Allah. Yake cewa a cikin abin da za a iya ijtihadi a ciki, fa inna ba'dhum ya'dhuru ba'dhin li ba'd. Bangaren su zai ɓangare mai uzuri. Bangare zai ɓangare uzuri. Bal ya'taqiduna annahum ikhwa. Za su ma dinga kudurta a zuciyarsu cewa su ƴan uwan juna ne. Hatta wa in hasala bainahum hadha al-khilaf, ko da an samu wannan saɓani tsakanin su. Hatta wa innal wahida minhum la yusalli khalfa man yara annahu laysa ala wudu'in wa yara al-imamu annahu ala wudu'in. Yace har ma zaka iya samun wasu daga cikin su sun yi me ɗaya yana bin ɗaya sallah, wanda yana ganin cewa baya kan alwala. Ma'ana in ka zo matsala ta hadisin cin naman doki, wayar cin naman mai raƙumi ko? A hadisi ya tabbata cewa wanda ya ci naman raƙumi ya me? Yayi alwala, canza alwala. To a cikin fahimtar hadisin da hadisin da suka zo akan wannan qadiya din na man abana abin da wuta ta shafe ta abana ta shafa, wasu na ganin to wannan maganan a baya ne farkon musulunci. Mun fahimci wannan ko? Wasu na ganin a baya ne, yanzu in ka ci zaka iya yin sallah ba tare da kai alwala ba. Kaga yanzu wanda ya tafi akan cewa wanda ya ci naman raƙumi dole canza alwala, kama bai da alwala ne yanzu, ko ba haka ba? Shi kuma wancan ya tafi akan cewa me yana da alwalansa. To sai ka samu shi kuma limamin yana daga cikin wanda yake cewa ba ya canza alwala ba, sai ya zo zai alwala. Kaga shi wancan mai magana cewa canza alwala, kaga yana me ya da kan cewa wannan bai da alwala, to zai iya bin sallah saboda haɗuwan kai. Saboda nan saɓani ne ta ijtihadi, ba ta son zuciya ba ne. Nassin ya yarda da shi, amma me ya farar da matsala shine wajen fahimtan wai hadisin an shafe shi ko ba a shafe shi ba. Kun fahimci wannan matsalan ko? To shine malai ke buga mana misali na. To irin wannan kaga fahimtar nassi ne, ba wai ayi saɓani a'a kai ka je ka da ra'ayinka ne in je da ra'ayina ba ne, a'a saɓani ne wanda kowa na dalilin da zai iya korowa. To wannan idan ya zamo babu nassi sarihan wanda zai bayyana cewa eh hadisin na an shafe shi ko ba a shafe shi kai tsaye, to kowa zai ma juna uzuri ne a nan. Mun fahimci wannan ko? Muna fahimta wannan? Yawa. Yace mithlu an yusalli khalfa shakhsin akala lahma iblin, ashe gashi naka wa hadha al-imamu yara annahu la yanqudu al-wudu' wal ma'mun yarawna annahu yanqudu al-wudu' fayara anna salata khalfa dhalika al-imamu sahiha wa in kana huwa law sallaha bi nafsihi la yara anna salatahu ghayru sahiha. Mun fahimci wannan ko? Yake cewa to kamar mutumin da ya ci naman raƙumi, shi liman yana ganin cewa in ya ci naman raƙumi ba sai canza alwala ba, kuma shi ne liman. Su kuma mu suna ganin wanda fa ya ci naman raƙumi dole ya canza alwala, to za su yi sallah bayan sa, tunda dai suna ganin yanzu ya gina abinsa akan ilimi, amma tare da cewa su da za su zo su yi sallan su kadai ba canza alwala ba, suna ganin ba su da sallah. Amma tunda matsala ce ta zo da irin wannan za su bi sallah. Kun fahimci haɗuwan kai jama'a da ake magana? Kenan ko an sami saɓani a irin wajen abin da shafi ijtihadi shine ba a yi majuna raddi. Amma ya zama abin da ba ijtihadi akai, ba za a yi majuna raddi ba? Za a yi raddi. Shi ne abin da malai ke nuna mana a nan gurin. Kun fahimci wannan matsala? An ya ce gashi nan suna ta juna raddi, yan salafiya ma ba su bar kansu ba. Waye ga maka addinin Allah ya dama shi salafiya ƙungiya ne? Ba ƙungiya ba ne. Yawan kai za mu maka raddi, kai ma muka kai mana raddi. Shine addinin Allah. Kai ma kai za mu maka raddi, kai ma muka kai mana raddi. Shine addini. Mun fahimta?
Ba wai gamin baki ba. Sai ce me? Kullu hadha li'annahum yarawna anna al-khilafa nashi'u an ijtihadin fima yasugu fihi al-ijtihadu laysa fil haqiqati bi khilaf. Yake cewa domin dukkan wannan abubuwan, domin su malamai suna ganin cewa saɓani zai iya zuwa a cikin duk abin da ya kasance akwai ijtihadi akai. Mun fahimta? A cikin abin da za a iya tsago ijtihadi akai, wannan saɓani ne ba wanda yake ya gina akan haƙiƙani saɓani ne akan wata matsala wanda take ayyananna ba, a'a, akan mai ijtihadin fahimta abin ne. Wai kuna fahimta wannan magana da muke magana, jama'a? Li'anna kullu wahidin min al-mukhtalifin, domin kowanne ɗaya daga cikin wanda suka yi sabanin qad tabi'a ma yajidu alaihi attiba'u min ad-dalil, domin kowanne ɗaya daga cikin su ya bi abin da ke gani shine abin da cancanta ya bi cikin dalili, alladhi la yajuzu lahu al-udul anhu, wanda kuma yana ganin wallahi ba zai iya kaucewa kansa ba, domin yana ganin ya gina akan dalili ne. Shi ma wancan yana ganin a yana ya gina akan dalili ne, saboda haka sai a bashi a haka, kowa ya tafi akan abin ɗinsa, tunda fahimta ne yanzu. Yawa, kun fahimta? Nassin da an yadda an imani da shi, ba wannan kore nassin, wannan tabbatar da nassin kuma tare da hadisin ya inganta ba, ba shi ake nihi ba. Kuma ga aya lafiya lau, ya tattaki aya ya wuce, shi wannan ce da zai bi aya, shi kuma wancan tattaki ya wuce, kuma a cewa ai majuna uzuri, ba irin shi. Kaga wacce da ikhwan kenan. Na ikhwan ma wani ya da cewa sahabbai kafirai ne, amma kamar uzuri, amma shi wannan fa ba shi ake magana ba. Akwai saɓani a wajen sahabbai ne? Ba saɓani. Ba wani zai ce maka akwai nassin da ya nuna cewa sahabbai suna da matsala, ko akwai shi? Babu. Kun fahimci abin da malai ke magana? To kaga dalilin za mu iya buga ma a cikin aikin sahabbai shine hadisin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ya aika da sahabbansa zuwa Bani Quraiza ko, ya ce kar ɗayan ku ya kuskure ya sallah sai a Bani Quraiza. Suna cikin tafiya sai lokacin sallar la'asar yayi. Kar ɗayan ku ya kuskure ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Suna cikin tafiya sai lokacin la'asar yayi. Ya sahabbai suka ce to lokacin sallar la'asar yayi ba, ya kamata mu tsaya mu sallah, domin sallah akan lokaci wajibi ne. Suka ce a kai, manzo Allah ya ce kan mu kuskure mu sallar asar sai a can. Yace abin da ke nufi, abin da manzo Allah ke nufi shine me? Shine ma'ana mai sauri mu je ya zama sallah ta iske mu a can. To kuma ba ta iske mu a can ba, ta iske mu a nan, sai mu sallama a nan. Inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta, saboda ka za mu yi sallah a nan. Allah ya ce lokaci tana lokaci, sai suka yi sallar su, su kuma suka jira su, suka ce mu kuma sai mun je Bani Quraiza. Kamar manzo Allah ya ce kar mu yi sallah sai a can. Mun fahimta? Suka yi sallar su ma can. Wannan ba su ce kun yi abin da ke saba Allah, wannan ba su ce kun yi saba Allah, saboda mai ijtihadi suka yi. Aka zo aka ba manzo Allah labari cewa ga abin da ya faru, waɗannan sun yi sallah kan hanya, waɗannan sun yi sallah can. Manzo Allah bai aibanta mu kowa ba, saboda mai ijtihadi ne akan nasi, ba son zuciya ba ne. Ma'anan hadisin. Mun fahimci abin da ke magana, jama'a? Yawa. Sai ka ƙara da saban da ake da shi a yanzu, misali, kamar misali wajen sallah, kaga wajen jilsa, wannan ganin cewa idan liman bayan jilsa kaka yi, saboda hadisi ya ce me? Inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, saboda haka idan ya me, idan ya dago ka dago kaka zauna, saboda shi bai zauna ba, ka kai jinkiri. Wasu suka a cewa nan jinkirin bai daga cikin abin da ke matsala. Jinkirin da zaka yi shine zan matsala shine me? Ya dago ya ce Allahu akbar, ka ki dago goshinka. Mun fahimta? Shine jinkirin da ke mai matsala. Kaga nan da akan mene? Akan hadisi kwara ɗaya. Sun yi da cewa eh an ce an sanya liman domin ya koyi shi, amma jinkirin suna ganin wancan suna ganin jinkirin akwai aibi, wani suna ganin jinkirin ba aibi. Na takaita maganar ne. Mun fahimta? Kaga dukka in ka ɗauki wancan misali kaga shine kake ganin daidai a wurinka, ba za a aibanta maka ba. Mun fahimta? Shi ma wancan riƙe na ganin a'a idan liman bai kakai dan shine daidai, kaga ba za ka aibanta mishi ba shi ma. To duka gina kan mai dalili ne. Mun fahimci wannan matsalar, jama'a? Mun fahimci wannan? Yawa. To amma maganar to limamin da wai mamu ba su yi ba, shi kuma za mu yi, shi ma suka ce wai wasu suka ce wai in mamu ba su yi liman kar yayi. Haka ne abin yake? Haka sai ka tambaye su, sun yarda da hadisin ya inganta? Eh, sun yarda. To me za a ce kan liman yayi? A karantar da mutane dai za a ce idan liman zai dinga yi sai ce al'umma to akwai sunnan da ake yi shine jilsa, saboda ka za mu dinga ɗabbaka shi saboda hadisin ya inganta, ko ba haka ba? Shikenan ya kauce daga me? Daga matsala na su masu bi sallah kada ya zamo Wani dinga ganin kamar in sun yi jilsa sun saba ma abin da yake liman, kamar wanda muka magana yanzu ko. Domin wannan ganin yanzu in liman ya yi jinsa mamu ba su yi ba, yana ganin matsalar ta lalace. Shi wannan matsala ce wanda take mai sauƙi wannan, in liman yana yi mamu su yi ne, saboda ai nasi ya tabbata ana yi. Nan ba maganar saɓani yayi, ko akwai maganar saɓani a ciki? Ba maganar saɓani, in ya tabbata nassin ya inganta to kai kawai. Mun fahimta? Allah ya taimake mu da sauransu. Kaman kuma matsala ta me, idan an dago daga ruku'u, shin za a mai da hannu a ƙirji ko za a maida ba? Ai wasu na ganin ba za a maida ba. Mun fahimta? Suna ganin za a maida. Mun da kuma maida mu har yanzu muna ganin shine abin da yafi. Mun fahimta? Saboda nassi ya tabbata ana ɗaura hannu kan ƙirji halin tsayuwa ko? To me ya rabe tsakanin tsayuwa da ɗaguwa daga ruku'u? Shi ma ba tsayuwa ba ne? Shi ma tsayuwa ne, saboda tunda halin tsayuwa ke cewa ka ɗaga sai ka mai da hannunka a wurin. Shi kuma Nasiruddin Albani har ma ya kausa magana wanda malamai suka ce shi ya yi magana wanda magabatan sa ba su yi ba, shine cewa yana ganin bid'a ce, ko ba ka ba, bata bid'a ce kun bata. Wanda magabatan sa da suka tafi akan wannan ba su yi wannan irin wannan maganan da yi ba. Mun fahimta? Sai sa malamai suka cewa ya kausa shi kuma a nan rahimahullahu ta'ala. Mun fahimta? Allah ya samu dace. To wannan shine abin da ke so mu dan tattauna, domin matsala ce wanda take mai matuƙa abin mai matuƙa menene amfani a karanta ta. Mun fahimta? Saɓani in ya zamo a cikin ijtihadi ne na fahimtar nassi, to wannan ba a aibanta mu juna, ba za a yi mu juna raddi ba, sai dai in an zo tattaunawa ya ce a ni ba ne da abin da kake da shi ba, saboda ga nassi ko ga abin da zaka fahimta a cikin nassin. Kai ba ka ce a bai da naka ba, saboda ga abin da zaka fahimta a cikin nassi. Wata rana zaka yi samun wani ya fahimci eh to nasuwa ne fa kuma shine fi dalili, ya bar wannan ko ya kuma wancan, ba za a aibanta mishi ba shi ma. Mun fahimci wannan ko? Amma abin da ke sabanin nassi kana gani karara a cewa mai juna uzuri, wannan ikhwananci ne, wannan sururiyanci ne. Mun fahimta? Allah ya raba mu da bala'i. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.